Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Nurul Huda kashi na 19 wanda Khalisat Haidar ta rubuta. Ta girgiza kai tana wani murmushi ta ce, Yesu, ka ga irin tarbiyyar da na yi wa yarinyar nan, Yesu na san ba za ka kama ni da laifi ba. To ka yi gaggawar bayyana min ita. Ita dai Anti Maryam cikuikuya alayyahu kawai take, duk hankalinta baya wajen. Rakel ta ce, ya kina wa alayyahu haka ke da kike yanka amma kike ta cikuikuye shi da hannu, tunanin me kike? Da sauri Anti Maryam ta zubar a cikin farantin gabanta ta ce, babu komai anti. Rakel ta gama zura rigarta ta ɗau Bible ta fita. Anti Maryam ta bi ta da ido, zuciyarta kawai bugawa take. Zama ta yi a tsakar gidan ta buɗe Bible ɗin hannunta tana dubawa. Anti Maryam ta miƙe da ƙyar ta fita tsakar gidan, ta ja kujerar tsuguno ta zauna tana ci gaba da aikin da take. Can ta saci kallon Momi ta ce, hayaƙin nan bai damun ki anti? Rakel ta kalle ta sannan ta kalli murhun ta ce, yo ba gwara ya dame ni ba, ni ba da zafi ya kashe ni a nan ɗan a wannan ai gwanda hayaƙin ya dame ni da dai zafi ya kashe ni a wannan ɗan ƙaramin falon naki. Ai dai kin ga ribar musulunci da auren musulmi. Anti Maryam ta haɗe rai ta ce, kar ki fara yi min irin wannan, shi ma ɗin Kiristiyaniti ɗin ai forcing ɗin mutane ake yi su yi. Tsaki Rakel ta yi ta ce, mu dama ba ma buƙatar irin ku, ku ƙara rayuwarku a musulunci don Yesu bai so ku da rahama ba. Tsaki Anti Maryam ta yi ta miƙe ta bar gun ta koma can gaban murhu. Rakel ta taɓe baki ta ce, me kuma wannan ni kike yi wa tsaki? Tunani Maryam ta dinga yi abin da za ta ma Momi ta jawo shi ta bar gidan ko ma ta wuce church kawai ta ƙyale ta. Can dai ta ce, ga ku abin tausayi amma ku wani ce kuna tausayin mutum. Astagfirullah, shi Annabi Isan da kuke bautawa kuke kiransa da Allah an ce maki. Tsam Momi ta miƙe a fusace tana huci ta ce, ke Maryam, kar ki ƙarasa maganarki. Maza kuma ki tofar da yawun bakinki. Ko kuma yanzu ki haɗu da fushin Yesu a nan wajen. Wannan ai izgilanci kike nema ki min. Maryam ta taɓa baki ta ce, ni na isa ma annabin Allah izgilanci? Ma'aikin ni dai na san Annabi Isa annabin Allah ne kuma bawansa ne, kuma Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba. Annabi Isa kuma ma'aikin Allah ne, haka zalika Annabi Muhammad ma. A mugun fusace Momi ta katse ta tana haki ta ce, to kuwa Allah ya tsine miki da wannan furucin. A kan ke musulma ce za ki dinga faɗin irin waɗannan maganganu? Miƙewa Maryam ta yi kawai ta bar mata wajen. Su Abu Turab suna cikin ɗaki suna jiyo yadda Maryam take ta ƙure Maman Samanta a matsayinta na fasto, amma kuma ta rasa hujja ta kasa makama kawai daga ƙarshe sai cewa Maryam ta yi, ai wannan kaɗai ma da Yesu ya bakku a cikin talauci ya ishe ku. Mai Abu Turab zai yi banda dariya? Sosai Momi ta ba shi dariya ya riƙe kai ya dinga yi. Sama ta riƙe shi a tsorace ta ce, no doctor, za ta ji fa, please ka daina. Haɗiye dariyar ya riƙe baki. Maryam ta taɓe baki ta ce, ai ba don Allah bai san mu ba ne ya bar mu a haka, sai ki ga mun samu a nan gobe kiyama kuma ya saka mana da aljanna. Momi ta ce, ina ai ƙwalelan ku da arziki, ba ku yarda da ɗansa ba, kuke zaton zai muku arziki, ba ki ganin yadda ubanku ya mutu, ko tinkiya ɗaya ba shi da ita. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, da yau zan ga Rebecca gwara in kashe ta in yi layya da ita. Anti Maryam ta ce, sai kuma ki ga laifinta ta dawo a musulma. Ƙila ma har ya aure ta da ciki ma a jikinta ƙarewa. Wani ƙara da ya firgita Sara da ke bacci ta fito da gudu Momi ta yi. Ta isa gun Maryam da gudu ta shaƙo ta ta ce, ya isa haka tsakanina da ke.
Kuma insha Allahu sai kin rasa farin ciki da shegen talakan musulmin mijinki. Sai kuma ta fashe da kuka ta ce, "Sara, ɗauko min jakar kayana mu wuce hotel. Idan na ci gaba da zama a gidan nan, na san zan shiga fushin Ubangiji na." Sara ta ce, "Haba Sista Rakel, me ya haɗa ku haka? Duk maƙwabta na ji." Tura Maryam Momi ta yi ta shige ɗaki, sai ga ta ta fito da jakarta ta ce, "Idan kin gama ki fito da taki jakar, in kuma so kike mu ƙone a gobarar da za a jawo mana a gidan nan, ai sai ki tsaya mu ƙone, saboda kina jin abubuwan da Maryam take faɗa." Daga haka ta fice fu daga gidan. Sara ta ce, "Maryam, me ya faru haka ne?" Maryam ta kwamo kujera ta zauna haɗe da sauke ajiyar zuciya ta ce, "To ni ina ma na sani, magana kawai muke da ita sai kuma na ga kamar wacce aka ma allura." Sara ta sa takalmi ta bi bayanta da sauri, murmushi Maryam ta yi ta yi hamdala a zuciyarta. Dama tana sane ta tsokano ta a haka, don ta san za ta iya yin zuciya ta tashi ta bar gidan. Ba a ɗau lokaci ba Sara ta dawo da ta ɗau ɗan kwalinta ta ɗaura da jakar hannunta ta ce, "Gobe zan zo Maryam, ban san me ke damun Sista Rakel ba." Daga haka ta fice daga gidan. Maryam ta miƙe ta sa sakata a gidan ta dawo. Da sauri Anti Maryam ta ƙarasa ɗakin da suke, tana buɗe ƙofar Sama ta miƙe da sauri ta ƙarasa da gudu ta rungume ta. Anti Maryam kan kallon Abu Turab kawai take, wanda hakan ya sa ya miƙe ya gaishe ta. Bata iya ta amsa ba, don duk jikinta ya yi sanyi ganin kyansa da kwarjininsa, amma ya gwammace ya yi ta garari saboda wacce addininsu ya sha bamban. Can dai ta yi ƙarfin halin cewa, "Bawan Allah, don me za ka gudu da 'yar mutane?" Sauke kansa ƙasa ya yi, kamar ba zai ce komai ba, sai kuma a hankali ya ce, "Saboda ina son ta anti, so kuma na aure, sannan ina son in musuluntar da ita ta dawo hanya madaidaiciya." Kallonsa kawai Anti Maryam take, ya ƙarasa gabanta ya ce, "Ki yarda da ni anti, ina son ta saboda Allah ba don in cuce ta ba." Anti Maryam ta girgiza kai ta ce, "Amma kana ganin hakan shine daidai? Rayuwa fa kake da wacce ba muharramarka ba, wanda addininmu bai yarje da hakan ba. Ka sani amma ka bi son zuciya." Ya ce, "No anti, ina ƙoƙarin kare mutuncinta. Sannan kuma ina ƙoƙarin na ga ban saɓa wa addinina ba tunda muke tare." Ta ce, "To me ya hana ka auren nata har yanzu? Yau watanninku kusan 2 da barin gida." Kallon sama ya yi, sai dai bata ce komai ba. Anti Maryam ta ce, "Ka yi shiru." Ya ce, "Ba na son wata rana ta yi tunanin ina using advantage ɗin aurenta anti." Juyawa Anti Maryam ta yi ta bar bakin ƙofar. Sama ta kalle shi sannan ta bi bayanta. Ko minti 5 ba su yi da fita ba Anti Maryam ta dawo ɗakin. Ƙarasawa ta inda yake ta zauna kan dardumar ɗakin ta ce, "Aliyu ko?" Kai ya gyaɗa mata ta ce, "Ka ga mahaifiyar Samantha na gidan nan yanzu haka, na san tana kusa da gidan nan. Ban san ka ba, ban san daga inda kake ba, ban san halinka ba, amma na san kai musulmi ne ɗan uwana. Hakan ya sa zan baka yarda ta 100%. Na san da ba ka son Samantha tsakani da Allah ba za ka gwammace irin wannan rayuwar ba. Don haka Aliyu, kafin ku bar nan ina son ya kasance Samantha matarka ce ta sunna. Saboda zan yi ƙoƙari na ga na raba ku da wannan abun. In har da gaske kake, ka bari a ɗaura muku aure, ko hakan zai fi zuwa da sauƙi." A sanyaye ya ce, "Ni ma na fi son haka anti. Ban san ta inda zan fara ba ne kawai." Anti Maryam ta ce, "Dawowar Samantha musulunci ba abu ba ne mai wahala, ni zan taimaka maka, yanzu dai is better ka tafi ka samu hotel, ita kuma zan kai ta gidan ƙawata don mahaifiyarta na iya dawowa nan a kowane lokaci." Ya ce, "To na gode." Ta ce, Amma kuma duk wannan tsawon lokacin da kuka ɗauka kuna tare da ita?" Babu ɓata lokaci ya bata labarin ɗan rayuwar da suka yi a Gombe da Ummi, sai dai bai gaya mata ba abin da ya sa suka bar Gombe, ba sai ya ce ba ce mata ya yi kawai ziyara suka zo kawo mata. Ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "To shi kenan Aliyu, Allah ya muku jagora. Ni na fi kowa farin ciki da abin da ya faru, Allah ya sa lokacin fitowar yayana daga ɓata ne ya zo. Allah ya sa ta dalilin haka ne ya gane gaskiya." Abu Turab ya ce, "Amin." Miƙewa ta yi ta ce, "Bari in zubo maka abinci." Daga haka ta fita. Shinkafa da wake da mai da yaji.
Ta kawo mai sai kayan vegetables da aka yanka, ta kawo masa da ruwa a jug. Ya yi mata godiya ta fita. Mai gidanta ta kira ta sanar da shi komai, ta kuma buƙaci ya dawo don su haɗu da Abu Turab. Bayan 'yan mintuna ya shigo gidan, a tare suka shiga gun Abu Turab, ya gaida mai gidan nata da ladabi, duk suka zauna a ɗakin. Mijin Anti Maryam mai suna Aminu da ke ta kallon Abu Turab ya ce, "Sannu da zuwa, bawan Allah." Abu Turab ya yi murmushi ya ce, "Na gode." Tambayoyi kamar yadda Anti Maryam ta yi masa ya shiga yi masa shi ma. Sosai mijin Anti Maryam ya jinjina ƙarfin hali irin na Abu Turab, daga ƙarshe shi ma ya nuna gwara gwara kawai a yi auren, komai zai fi zuwa da sauƙi. A can Gombe kuwa, tunda Ummi ta dawo Khadija ta faɗa mata ai fa tun safe Abu Turab suka tafi ita da Sama, jikinta ya yi sanyi, don lokaci ɗaya ta fahimci tafiya ya da ita. Bare ma da ta ji wayarsa gaba ɗaya a kashe tun ɗazu, amma bata nuna ba, ta shige bedroom kawai ta kwanta tana tunanin wani rayuwar kuma za su yi. Sun yanke a kan cewa a gobe Abu Turab za su je gun mai gari da mijin Anti Maryam. Daga haka kuma Anti Maryam ta ce ya wuce hotel kafin mahaifiyar Sama ta dawo, ita kuma za ta je ta kai Sama gun ƙawarta. Sallama ya yi musu ya fita, sai dai bai ji daɗin rashin ganinta ba har ya bar gidan. Ita kuwa tana falon anti tana bacci, bacci ma ya ɗauke ta. Ƙarfe 6 Anti Maryam ta sa ta ta shirya bayan ta yi wanka, ta ba ta niƙab da hijabi sannan suka fita. Lokacin ma yaranta sun dawo daga Islamiyya, ba ta bari sun lura da Sama ba har suka bar gidan. Addu'a Anti Maryam ta dinga yi, Allah ya sa Rebecca ba ta unguwannin, don tana da ƙawaye 'yan coci kamar ta sosai a wajejen. Tana riƙe da hannun Sama sai sauri suke ta yi, suka isa bakin titi ta samu mashin suka hau. Ta layin da ke gefensu ta ji an kwaɗa mata kira, ta juya da sauri cike da faɗuwar gaba ta ga Sara ce tsaye ƙofar wani gida. Anti Maryam da ke ci gaba da jan hannun Sama da ta tsorata ita ma ta ƙi tsayawa ta ce, "Nan kika zo ashe?" Ganin Sara na tahowa ya sa hanjin cikinta ya yi mugun kaɗawa ta ce, "Ga ni zan zo yanzu, baƙuwa zan raka." Sara da har ta kusa isowa gun saboda saurin da take ta ce, "Sista Rebecca nake jira tun ɗazu wallahi, haba tun fa ɗazu faɗa take." Tuni Sama ta janye hannunta a na Anti Maryam ta yi gaba, ko ina na jikinta rawa kawai yake. Sara ta bi ta da ido. Anti Maryam na ganin haka ta tsaya a gabanta ta yanda ba za ta dinga ganin Sama ba ta ce, "To ko mu je in bata haƙuri, ni fa ban san me ya faru ba." Sara ta ce, "Jesus, yarinyar nan yanayin Samantha gare ta, wace ce ita?" Anti Maryam ta yi dariyar da yake cike da ƙarfin hali ta ce, "Samantha da niƙab kuma? ‘Yar wata uwar ɗaki na ce zan raka ta." Haka take ta fama da rufe fuska. Sara da take ta ƙoƙarin sake kallon Sama da ta yi nisa sosai ta ce, "Har tafiyar fa Maryam." Maryam ta ce, "Oh, don dai Samantha ce a ranki kawai shi yasa kike ganin ta miki kama. Yanzu mu shiga in ba sista haƙuri sai ta iya haɗa ni da yaya." Daga haka ta ja hannunta suka nufi gidan. Suna shiga Maryam ta yi wani salati ta ce, "Amma yarinyar nan shashasha ce, kin ga kuɗin motar fa a hannuna bata karɓa ba." Sara ta ce, "Ayya, to ki yi sauri ki iske ta mana." Bata rufe baki ba Maryam ta fice da sauri ta ce, "Ina dawowa." Can bakin titi ta iske Sama ta raƙume a jikin wani shago. Babu wata wata ta tsayar musu da mashin guda biyu ta faɗi inda za su, suka hau suka bar gun tana hamdala a zuciyarta. Suna isa gidan Anti Maryam ta shiga, Sama na biye da ita a baya. Anti Maryam suka gaisa da aminiyar tata mai suna Amina, daga haka ta ce mata za ta bar Sama a nan gidan, zuwa gobe za ta zo ta ɗauke ta. Babu ɓata lokaci ta bar gidan ta koma gida. Wani hotel Abu Turab ya samu ya yi lodge. Da ya tuna abin da ya faru a gidan Anti Maryam sai abin ya bashi dariya, sai dai hankalinsa ya kasa kwanciya ya rasa dalili. Yana yin magariba kofi kaɗai ya iya sha ya dawo room ɗinsa. Ƙarfe 8 da 'yan mintuna Ummi na zaune a ɗaki gaban kwamfuta, sai dai gaba ɗaya hankalinta bai kan kwamfutar. Sosai su Abu Turab suka tsaya mata don bata san halin da za su je su shiga ba kuma. Jawo wayarta ta yi a karo na biyar ta sake dialing lambarsa amma switch off. Ta dafe kai, buɗe ƙofar ɗakinta da aka yi ta ɗago da sauri. Yusuf ya ƙaraso ya zauna a kujera yana kallon ta ya ce, "Sannu da aiki, Ummi." Ba tare da ta kalle shi ba idonsa a kan sikirin ɗin kwamfutar ta ce, "Yauwa."
Ya ɗan yi murmushi ya ce, "Ummi, kar fa ki sa ma kanki damuwa, dama ni ina ganin Aliyu na san ba shi da gaskiya. Kawai yanayin yadda nake ganin shi, yanayin yadda kike ganin shi za ki gane hakan. Baka taɓa gane abin da ke ransa ba na lura. Kawai na ga kamar shi silent killer ne. A lokacin da farko da na tambaye ki haɗinsa da Sama kika gaya min, ban gama daga bincike na tun a jiya na gano Sama ba matarsa ba ce. Amma kuma ni ban ce zaman banza suke ba, amma daga dukkan alamu raba ta da iyayenta ya yi saboda son ranshi. Tun daga lokacin da kika ce min baya jin magana na fara gano wasu abubuwan. But Ummi, me yasa kika ɓoye min? Ƙila ma don haka da ya faru yanzu da bai faru ba." Kallonsa Ummi ta yi a karo na farko ta ce, "Ba na son zancen Yusuf." Miƙewa ya ce, "Amma kuma dai koma ina suka je ni zan binciko su da yardar Allah." Daga haka ya fita. Anti Maryam na zaune a tsakar gida a ranar tana wanke kwanuka da suka ci abinci, amma hankalinta na ga tunanin shawarar da za su yanke. Da suka yanke da mai gidanta na aura ma Aliyu 'yar ɗan uwanta. Buɗe ƙofar soro aka yi, ta juya da sauri ta ga Rakel ce da Sara. Duk da ba wuta a tsakar gidan sai hasken wata, hakan bai hana ta ganin yadda Rakel ta ɗaure fuska ba, tana tahowa kamar za ta tashi sama. Anti Maryam ta ɗauke kai tana murmushi ta ci gaba da wanke-wankenta. Sara ce kaɗai ta yi mata sannu da gida, sannan suka shige falo. Anti Maryam ta miƙe ta ɗau abinci ta kai masu ta fito. Ko da ta gama wanke-wanke zamanta ta yi a tsakar gida tana saƙe-saƙen yadda al'amarin gobe zai kasance. Can ta miƙe ta shiga ɗakin mai gidanta ta zauna tana kallon shi ta ce, "Abban su Asiya, ya kake ganin za a yi goben wai?" Ya ce, "Gun mai gari za mu je a ɗaura aurensu sai su tafi duk inda za su, matuƙar zai iya kula da ita. Na kuma ga yana son ta sosai don daga ganinsa ka san ba ƙaramin mutum ba ne." Da damuwa ta ce, "To fa ba ta amshi musulunci ba har yanzu." Ya yi murmushi ya ce, "Ba 'yarki ba ce, sai ki san yadda za ki bi da ita don ta karɓa. Sai dai kuma kada a tilasta ta, don in har aka yi haka tana iya komawa gidan jiya, tunda ba da son ranta ba. Ko kin mance yadda muka yi da ke Maryam?" Ganin dariyar da ya yi ta haɗe rai ta ce, "A'a, ni baka aure ni a Kirista ba, ni musulma ce a lokacin ma." Ya ce, "Amma lokacin abubuwan da kike yi meye bambancin ki da Kirista? Ba fa gori nake miki ba rabin raina, kawai dai magana ce." Ta taɓe baki ta ce, "Ai don ina gun yayana ne lokacin kuma mahaifiyar Samantha ce a matsayin uwata." Ya ce, "To kar ki ji komai, ni na san dai kanta za ta yi sha'awar addinin ta shiga, ba sai an yi mata dole ba. Da farko ma ai kin ga da ba ta son musuluncin ba za ta so ta auri musulmi ba har ta gudu ta bar iyayenta ta bi musulmi." Anti Maryam ta ce, "Haka ne, kuma ka ga lokacin da take zuwa hutu nan ƙin yin duk abubuwan da ya shafi Kirista, ka ga har sallah take da tafiya Islamiyya da su Asiya." Ya ce, "To kin gani." Miƙewa ta ta ce, "Bari in je can falo." Daga haka ta fita. Washe gari da ya kasance ranar Juma'a. Da safe Abu Turab ya fito ya nemi ɗan botik ya sayi kaya da kuɗin da ke hannunsa. Daga haka ya nufi ATM mashin don cire kuɗi. Takaici ne ya ishe shi don ATM mashin ɗin da ya gani bai fi biyu ba kuma duk babu kuɗi a ciki. Kallon agogon hannunsa ya yi ya ga 9 ba ta yi ba. Kawai ya yi deciding ya wuce cikin Kaduna kawai. Sai da ya koma hotel ya shirya sannan ya ɗau hanya. Yana isa ya kunna wayarsa. Tunawa da ya yi sun yi exchanging number da mijin Anti Maryam. Yana cire kuɗin ya shiga tunanin me zai siya. Kuma kafin ya koma wayarsa ya shiga ringing. Sadiq ya gani a jikin screen ɗin. Har ya fara tunanin waye kuma Sadiq. Kawai ya tuna da gayen da suka hau mota suka haɗu da shi a Gombe. Ɗagawa ya suka gaisa da fara'a. Abu Turab ya ce, "Ka san jiya fa a can Maraba muka wuce, amma yanzu ina cikin Kaduna na zo cire kuɗi." Sadiq ya ce, "Au haba, a ina kake yanzu?" Abu Turab ya kalli gun ya ce, "Ina bypass." Sadiq ya ce, "Haba, to ka ƙaraso nan gidanmu mana kafin ka koma." Abu Turab ya kalli agogo sai dai bai son Sadiq ya ga kamar yana ɓata mai lokaci. Ya ce, "Wannan ai abin dariya kake, ni da nake sauri." Sadiq ya ce, Sai in kai ka har inda kake da motata. Abu Turab ya yi jim don bai son tona asirin abin da yake son ya yi. Can dai ya ce, "Haba, don zan zo gidanku kuma sai in ce sai ka mayar da ni, bari in taho shaf shaf in koma, ba sai ka yi wahalar kai ni ba." Sadiq ya ce, "To shi kenan." Adires ɗinsa ya tura ma Abu Turab da yake ya san garin zuwa gidan bai yi masa wahala ba. Sai dai bai da nisa sosai don kallon agogo kawai yake. Babban anguwa ce ta masu abin hannu. Sadiq ya fito daga wani kantamemen gida ƙato mai ɗauke da gate guda biyu. Kai da ganin gidan ka san akwai naira ya zauna. Ya zauna nan suka gaisa. Sadiq na dariya ya ce, "Ashe dai za ka gane." Abu Turab ya ce, "Haba dai, ai ba wani wahala ba ne daga nan." Daga haka suka shiga gidan Sadiq. Ya kai su har babban falon gidan. Abu Turab na zama ya ji gabansa na faɗuwa. Ya rasa dalili. Sadiq na kallon ƙanwarsa da ta fito ya ce, "Ki yi setting mana breakfast a bedroom ɗina." Ta ce, "To shi kenan." Sannan ta gaida Abu Turab ta koma kicin. Sadiq ya ce, "Nan shi ne gidanmu. Kai ma kawai ka zauna ka saki jikinku kamar gidanku." Abu Turab ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ka tabbata?" Ana buɗe ƙofar falo ya waiga da sauri kamar jira yake, bai san lokacin da ya miƙe tsaye yana kallon mutumin da ke kallon shi ba a bakin ƙofar ba. Sadiq ma ya miƙe ya ce, "Ai wannan babana ne." Abu Turab ya kalle shi ya ƙirƙiri murmushi ya ce, "Oh, ai shi kenan." Juyawa mutumin ya fita nan hankalin Abu Turab ya yi mugun tashi. Ya dake ya koma ya zauna. Sadiq da ke karantar Abu Turab ya ce, "Akwai wani matsala ne?" Zaro ido ya ce, "A'a, babu wani matsala, Sadiq." Ba a ɗau lokaci ba mutumin ya dawo falo, sai a sannan Abu Turab ya gaida shi kansa a ƙasa. Mutumin ya amsa ya yi wucewarsa sama. Miƙewa Abu Turab yana kallon Sadiq ya ce, "Bari na amsa waya yanzu yanzun nan in dawo." Daga haka ya yi waje da sauri. Wani mugun faɗuwa gabansa ya ganin mutanen da bai gani ba lokacin da za su shigo tsaye a bakin gate, wato sojoji ne a cikin yunifom. Dakewa ya ƙarasa, zuciyarsa na bugawa ganin kallon da sojojin suke masa kawai. Ya juya ya koma ciki da sauri yana furta inna lillahi a zuciyar shi. Yana shigowa falon ya isa gun Sadiq da sauri. Sadiq ya miƙe da sauri ganin tashin hankali a bayyane a fuskarsa ya ce, "Aliyu, lafiya?" Abu Turab ya ce, "No, kawai ka taimake ni na fita yanzu yanzun nan daga gidan nan. Your dad abokin abbana ne." Sadiq da ke kallon shi da mamaki ya ce, "Sai kuma me?" Abu Turab ya kamo hannunsa ya ce, "Don Allah ka nemo min hanyar da zan fita. Na yi wa abbana babban laifi ne na bar gida kusan watanni. Na san ƙila yanzu ma kiransa ya yi. Please." Tsit Abu Turab ya ganin Kanal Ishaq ya sauko daga stairs. Da sauri Sadiq ya ce, "Haba, to meye ba za ka hau sama ba? Mu yi breakfast sai a nan. Please mu tafi bedroom ɗina kawai saboda can zai fi mana." Abu Turab ya gyaɗa kai yana ƙirƙirar murmushi ya ce, To, mu tafi ɗakin." Ta gefen mahaifin Sadiq suka wuce zuwa ɗakin Sadiq ɗin. Sadiq ya sa ma ƙofar key ya ce, "Wayyo Allah, duk ni na jawo ma waɗannan abun." Abu Turab kam zaunawa ya yi kan gado ya riƙe kai. Sadiq ya nufi balcony ɗin ɗakin da sauri yana kallonsa. Yana kallon ƙasa ya girgiza kai ganin dawowa ɗakin ya yana tunanin hanyar da za su bi su bar gidan don ya san duk abbansa ya sa an toshe duk wasu hanyoyi da yake bi. Can ya dafe Abu Turab ya ce, "Ka gane abokina, sai dai idan ba sojoji ne suka haife mu ba, amma dole ma za mu nemi hanyar da za mu fita. Ba na ɗaukar last irin haka fa. Ni nan da kake ganina, ko kama ƙafata ba ka yi ba gun rashin ji, don haka in sha Allah sai mun fita daga nan gidan." Abu Turab ya kalle shi sai ya yi murmushi ya ce, "Eh, kuma fa haka ne. But amma yanzu ya kamata mu yi sauri." Sadiq ya isa kusa da ƙofarsa, ya buɗe a hankali, tsaye ya ga dad ɗinsa a corridor ɗin. Pretending ya ce, "Abba, kana nan dama?" Dad ɗinsa bai tanka masa ba. Sadiq ya shiga bedroom ɗin mom ɗinsa. Ƙanwarsa Sumayya ce da ke ɗakin tana gyara ya ce, "Sumi, Umma fa?" Sumayya ta ce tana kicin. Shiru ya sai kuma ya buɗe balcony ɗin umman tashi yana leƙen ƙasa. Can ya dawo ya fara duba-duban drawers ɗinta yana bincike. Sumi ta ja ta tsaya tana kallon shi da mamaki. Ya kusa minti 5 kafin ya ɗago ganin kallon da take masa. Ya jawo ta a hankali ya ce, "Please, Please Sumi, ina cikin matsala ne, ki taimake ni. Da mamaki ta ce, "Me kuma ka kuma yi?" Murya can ƙasa ya ce, "Ni da friend ɗina ne wallahi, ga Abba can yana gadi a corridor, kar mu fita." Taɓe baki ta yi ta ce, "Kai wai ko da yaushe me isa kake sa mu a cikin damuwa?" Da damuwa ya ce, "Please." Ta ce, "To me zan yi maka?" A hankali ya ce, "Fita za ki yi, idan kin kai falo sai ki yi ihu sosai kamar kin faɗi ɗin nan. Na san Abba zai sauka daga nan, ni da shi sai mu shigo nan mu dira a balcony ɗin kawai, shine abin da nake son ki min. Idan mun fita sai na san next action da zan ɗauka." Sumi da ta saki baki tana kallon shi ta ce, "Tab ɗin, to me kuka yi?" Ya ce, "Please mana, haba 'yar ƙanwata." Ta ce, "No, ni ba ruwana, ba zan iya ba." Wayarsa ya fiddo, lokaci ɗaya ya yi mata transfer ɗin 50,000. Ya ɗau wayarta da ke kan mirror ya miƙa mata. Karɓa ta yi ganin alert, ta buɗe ido. Ta ce, "Wato cin hanci za ka bani ko?" Ya langaɓar da kai ya ce, "Haba sister na, dama muna haka da ke." Shiru ta yi, sai kuma ta ce, "To ni dai babu ruwana, idan kuma aka gano ƙarya na yi fa?" Sadiq ya ce, "Haba, kin fa iya pretending baby, haba haba baby na, kin ga muna ɓata lokaci, please." Turo baki ta yi ta ce, "To, to." Ya ce, "Yauwa, please, yauwa, don Allah ki taimaka." Daga haka ya fita. Waya ya tarar da Abba yana yi kawai, ya shige ɗakinsa kawai. Miƙewa Abu Turab ya yi yana kallon shi, ya yi murmushi, ya dafa shoulder ɗin Abu Turab. Ya ce, "Na samo mana hanya." Gaban madubi Sadiq ya nufa. Ya buɗe ya fito da lighter, daga haka ya koma ya zauna yana jiran jin ihun ƙanwarsa. Can dai ya kalli Abu Turab ya ce, "Hope dai ka iya durowa daga sama zuwa ƙasa." Dariya Abu Turab ya ce, "Tab, ai ina ji ma na fi ka." Daidai nan suka ji wani uban ihu da Sumi ta yi, wanda sai da gidan gaba ɗaya amsa. Sai da Sadiq ya jira har sakan 10 sannan ya buɗe ƙofa ya ga abbansa ya fito. Ya fito, Abu Turab suka shige ɗakin ummansa da sauri ya buɗe balcony. Abu Turab ne ya fara dira a ƙasa, sannan shi ma ya dira. Ya nufi gun da ake ajiye janareto ɗin gidan da sauri, ya kinkimo galan ɗin da ake zuba mai a ciki ya ajiye a gun, ya isa gun flowers ɗin. Da mamaki Abu Turab ya ce, "Kai, ya haka, me kake yi ne?" Sadiq bai kula shi ba. Ya buɗe man kaɗan ya zuba a jikin fulawa, ya mayar da galan ɗin, sannan ya dawo ya yanko wani fulawa wanda bai zuba man fetur ɗin a ciki ba, ya kunna masa lighter. Sai da ya kama sannan ya jefa kan flowers ɗin da ya zuba man. Lokaci ɗaya wuta ta kama. Kama hannu Abu Turab ya yi da sauri suka zaga zuwa ɗaya side ɗin gidan, suka shiga bayan wasu flowers ɗin ta yanda za su iya hango gate ɗin. Kankace meye wannan gida ya fara ci da wuta sosai, wanda hakan ya ja hankalin sojojin nan da ke bakin gate, suka taho da sauri suna kunna alarm. Sadiq na ganin gate ɗin wayan ya kalli Abu Turab ya ce, "Gudu sosai fa za mu yi." Daga haka ya miƙe, haka ma Abu Turab. A 160 suka isa gate ɗin. A kan idon abban Sadiq da ya fito da sauri jin alarm ɗin da sojojin nan suke bugawa. Sakin baki yana kallon sa har suka fice kamar masu gudu tseren gudu, suka isa bakin titi suka afka wani mashin. Sai a sannan Sadiq ya dinga ƙyalƙyala dariya, Abu Turab kam ya lumshe ido kawai yayi yana murmushi. Wani ajiyar zuciya Abu Turab ya buɗe ido, har lokacin yana murmushi ya kalli Sadiq ya ce, "Kai babba ne." ‘Yar dariya Sadiq ya ce, "Ai wannan ita ce kaɗai hanyar da za mu iya haɗawa mu fita." Abu Turab ya ce, "Amma komawarka gida babu rana ko?" Sadiq ya ce, "Haba dai, ko an jima ai sai na je, amma dai na san kawai cikin summun bukumun za a jefa ni. Nan zan shiga." Dariya Abu Turab ya ce, "Wato kai ma dai kana shiga." Sadiq ya ce, "But amma wane laifi ne kai haka har ka bar gida har tsawon wata 2? Ni fa duk abin da zan yi ban wuce kwana 2 a waje. Zan samo solution na komawa ta gida lafiya lau." Abu Turab ya yi murmushi bai ce komai ba. Sadiq ya ce, "Amma dai ina fatan ka samo solution, kar ka ji komai ka gaya min." Abu Turab ya ce, "Ka san Kanal Ahmad ai, abokin ɗan uwanka, abokin mahaifinka." Sadiq ya ɗan yi shiru minti 5 ya ce, "Na Kano, na Kano kenan?"
Abu Turab ya ce, "Eh, ka san shi?" Sadiq ya ce, "Wait, kar ka ce min dai kai ɗansa ne. Oh, wato kai ne wanda ka gudu da 'yar mutane kusan wata da watanni ko?" Kallonsa kawai Abu Turab yake. Sadiq ya kalli mai Napep da sauri ya ce, "Malam, malam, tsaya a nan." Mai adaidaita sahu ya ja ya tsaya. Sadiq ya fita yana kallon Abu Turab da ke kallon shi shi ma. Can ya fashe da wani mugun dariya ya ce, "Kai, ashe da babba nake tare da." Dariya Abu Turab ya fito. Ya ce, "Wow, ka san da na ji abin da kai na daɗe ina son in ganka ko a hoto ne, gaskiya kai babba ne, na san duk yaran abokan abbana amma ban da kai. Kai ne wato wanda shekara 2 da suka wuce kuka yi faɗa da wani yaron minista a UK ko?" Abu Turab ya ba mai adaidaita sahu kuɗin shi ya kalli Sadiq ya ce, "Ai ni ban taɓa attempting ƙona gidanmu ba, ka ga kuwa kai ne babba tun da gashi nan har wuta ka sa da fetur ka ƙona gidanku." Dariya Sadiq yayi ya ce, "To wai ina yarinyar yanzu? Kar dai ka ce ita ce na gan ku jiya a tare a cikin ita ce na gan ku a tare a cikin mota?" Abu Turab ya ce, "Eh, ita ce." Sadiq ya zaro ido ya ce, "Bari mu yi lodging a hotel kawai sai ka fara. Daga nan sai ka zauna, daga nan sai in samo maka solution." Abu Turab ya ce, "Ai yanzu can haka Maraba zan wuce. Yanzu haka ma suna can jira na suke sosai." Sadiq ya ce, "Haba, bari in kira friend ɗina ya kawo mana mota sai mu je. Saboda ina son mu zama abokai da ni da kai." Murmushi Abu Turab ya yi kawai cikin minti 15 aka kawo musu mota suka ɗau hanyar can. Sadiq ke driving ɗin. Abu Turab ya kalle shi ya ce, "But please, amma wannan ya zama sirri ne tsakanin ni da kai, saboda ban taɓa yadda wani ya san maganar ba. Na yi trusting ɗinka ne, amma don Allah kar ka ci amanata." Sadiq ya ce, "Haba, ba damuwa, ai babu wanda zai sani." Abu Turab ya ce, "Amma idan ka koma gida Abba ya tambaye ka inda nake, me za ka ce?" Sadiq ya ce, "Ni ma ban sani ba, kawai ce mai zan ban sani ba." Abu Turab.